Kusan mana su kansu mabiya abin da ke ɗore musu kai yau da yadda kuma su kansu malamai akwai wani gaskiya yaudara da suke yi wa mabiya. Malam, na san, sorry to say, na ce ayi haƙuri, na ce malamai akwai da suke yaudarar mabiya. Sai ka tarar da yanzu ana magana akwai yiwuwar shi wani iya karatunsa littattafan magabata misali abin da ya ilmanta kenan. To idan ana magana zai ce maka misali ko Askari ko ko Risala ko a menene an ce kaza. To can shi kuma ƙarshen ta mafi yawan malaman yanzu da yawa daga cikin gaskiya malam duk sun jahilci waɗannan littattafan. Ba za su iya karantar da su ba lillahi wa rasulihi malam, saboda ba su zauna irin tarbiyyar ilimi da aka sani ta asali ba. A ce an fara zama ƙarƙashin malamai mataki mataki mataki, da ilimin da mataki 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 ne har mutum ya yi nisa. Amma ilimin yanzu malam, wani in zai fara karatu wani kilan fa kawai masallaci zai zo ana karanta Muwaɗɗa Malik ko Imam Bukhari ko Muslim, daga nan ne zai fara fa malam. Duk abin da yake ƙasa da haka bai ma sani ba.
Bai san shi ba. Saboda haka ya ji matsala wadda ke zai yi akwai khilaf ma tsakanin malamai a cikin ta, sai ya ɗauke ta da wani ma'ana.
To kuma aka faɗa mai abin da ke ƙasa da nan bai san abin da ke ƙasa da nan ba. Shi mafarin karatunsa daga wa'annan manyan manyan kutub, daga nan ne ilimin shi ya fara. Abin da ke ƙasa da haka bai fa sani ba. So idan da wani abokin magana zai zo mashi da magana har ya ce masa ga kaza, ba mamaki sai ya nemi musanta ko ƙaryatawa saboda shi kansa bai san abin da ke ƙasa da abin da ya sani ba. Kawai ya fara da ya datsi karatu daga sama ne. Idan malam ya fahimce ni, akwai buƙatar lalle lalle a ga yadda za kamata a ilmantar da mutane, don wani yau ana magana da shi in ka kawo mashi wasu hujjoji na daga cikin ko bayanai na magabata wanda ilimi yana kowa ga Qur'ani ko hadisi, amma akwai yiwuwar mai kawo hujjan nan a ƙarƙashin ilimin da ya zo da shi ba zai iya nuna wace ina ne asas ɗin karatun a Ƙur'ani ko a hadisi ba. To wancan sai ya jawo mai wata aya ko wani hadisi sai ce Allah ya ce, annabi ya ce, kana maganan wani ko wani ko wani. Yau to ba san akwai abubuwan da ya kamata ma na ƙara wayar da kan mutane a wannan bagire ba.
To shi dai ilimi kullum ana son ya zama ana ɗaukan shi kaɗan kaɗan, hankali a hankali, kamar matakala ne. Kana tattakawa a hankali a hankali har Allah ya kai ka inda ya ƙaddara maka na ilimi. Amma in ka ce za ka yi tsallake, to wannan kuma wurin tsallen nan za ka faɗo. Mutum ya talalabiya.
Na'am. Mm.
Domin mun duba Qur'ani, ai Qur'ani akwai ayoyi iri biyu a cikin Qur'ani. Allah ya ce akwai na huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Akwai muhkamat, ayoyi bayyanannu, kuma su ne uwar littafi mafi yawa. Amma akwai wasu ayoyi kuma suna kama da juna, mutashabihat. Fama alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna. To kun ga Qur'ani ma kanshi in kace zaka tsunduma ciki zai ka iya faɗa kan mutashabih, ka je ka talalabiya ka faɗa. A hadisan manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce inni utitu jawami'ul kalim. An bashi wato kalmomi ko yare mai ma'anoni da yawa. Zai iya faɗan abu yana nufin wani abu, kai kuma ka iya ɗaukan wani abu. To ashe in ka ce za ka duba hadisan annabi kai ka fassara su yadda ka fahimce su, za ka iya faɗa cikin kuskure. To yanzu muke maganan ma ga littattafan da malamai suka rubuta na fiƙihu, su kansu wurin fassara su sai ka nemi me yake nufi, ba wai kai me ka fahimta ba. Domin yanzu in an duba kamar Mudawwana, su Mukhtasar, ai suna ƙoƙarin cewa me Malik yake nufi ne, ba wai me kai ka fahimta ba ne.
Na'am.
Me ka fahimta ma bai taso ba. Me shi mawallafin yake nufi?
Na'am.
To fahimtar me yake nufi? Ana fama. To balle a ce mutum ya ɗauki ilimi kawai ya fassara. Shi yasa muka shiga cikin wannan. Ita wannan aya tana da muhimmanci a wannan zamani, har dai matasanmu da ake ruɗa su da sun je ko karatu ko tilawa ko na annabi alaihi salatu wasallam a cikin hadisin wannan ayan ya ce daman duniya ba za ta gushe ba sai Allah ya fitar da wa'yansu samari, yani huddathul asnan sufaha'ul ahkam, ga su samari masu ƙananun shekaru, sannan kuma ga su da wawanci, sufaha'ul ahlam, ha ba su da wato suna da wawanci da sakarci, suna karanta Kur'ani bai wuce maƙogwaronsu.
Mm. Mm.
Shi ne annabi alaihi salatu wasalam ya ce in kun ga sallah yadda suke sallah sai kun rena sallah, ko yake gaya wa sahabbai, in kun ga azumin sai kun rena azumin, kun ga ayyukan da suke sai kun rena ayyukan su.
Mm.
Ma'ana kenan za ka ga yaro ne ga karanta Kur'ani ga yawan ibada, amma kuma bai da hankali.
Subhanallah.
Ya za ka gane rashin hankali shi? Duk Qur'ani nan da yake karanta bai wuce makogoron shi, bai da basira, bai da wayo. A cikin hadisan da Annabi ya bayani sun ne, na ɗaya, yaqtuluna ahlal islam, za su kashe musulmi. To ji abin da muka gani kwanan nan a wannan tashin abun tashin hankali a ƙasan nan. Kuma in ka ga yara ne za su fito suna bayanin wai sun kashe, ka kashe mutum 40 da wani abu, ka yanka wuyansu. Ina za ka je da wannan zunubin a gaban Allah?
La hawla wala quwwata.
Kuma ka ce kana karanta Qur'ani, ka yanka mutane. To irin su ne Annabi ya muna bayani. Ga shi dai wawaye, ga karanta Qur'ani, kuma ga nuna ibada, ga nuna wai lillahi, za ka suna ambaton Allah, har in baka san halin da suke yi ba, ba za ka yi tsammani su ake nufi ba. Amma ayala ya ce wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasl. Yanda ake gane su ba daga maganar su ba, daga aikin su. Daga aikin su. Ya ce in sun juya, Qur'ani ke ce mana in sun juya daga gare ka, za su yinka yawo cikin ƙasa suna fasadi, suna kashe dabbobi, suna ɓata shuka. To nan akwai abin da ake kira qiyasul aula. In har Allah ya ce wallahu la yuhibbul fasad, Allah bai son fasadin a zo a samu gona a ƙona ko a samu dabbobi a kashe, to balle ka kashe mai mutum.
Gaskiya.
Wato ba sai an faɗi mutum ba. Shi yasa in ka duba duk cikin Qur'ani ko hadisi ko yana ba da za a ce ma mutane hurrima alaikum lahmul insan, an hana ku cin dan adam. A sai da ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maytan fakarihtumu. Ba wai hani ba ne, shin wani ku yana so ya ci naman dan uwan shi kuma gashi kun kyamace shi? Wato ɗabi'a ma ta kyamaci mutum ya ci mutum.
Gaskiya.
Saboda haka shari'a ba ta buƙatan ta zo ta ce maka an haramta cin mutum. Ba buƙata, ba nasi, ba buƙatan ce maka, domin ɗabi'a Allah bai buƙatan ya gaya mana cewa kashe mutane fasadi ne. Domin in ya nuna mana cewa ƙona shuka da kashe dabbobi fasadi ne, shikenan ma ishe mu. To yanzu mutane ake kashewa, yanka mutane, a yi garkuwa da mutane in ba su ga kuɗi ba. Mutanen da ma asalan fakirai ne, wani a rayuwar shi bai taɓa ganin 10,000 ba. 10,000 dai haɗa su haka bai taɓa yi ba. An kama shi wance ya kawo miliyan 10.
La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda haka ba tausayi, ba imani. Shi kuma Allah ce huwa aladul khisam, yana tsananin masu ƙiyayya da kai. In ba ƙiyayya da al'umman nan ba, ya za ka kama fakiri ka ce kawo miliyan 10? A ina ya gani? Kun gani kenan ba kawai wai kuɗi suke nema, suna jin haushin al'umma, suna jima al'umma, suna kashe al'umma, suna azabtar da al'umma wayannan mutane.